Wayyo, za su kashe ni, za su raba ni da mijina.
Zainab, akwai matsala fa.
Lafiya baba.
Baƙo na fa ta faɗi a ƙafar bene. Kawai muna gaisa ba ina mata magana kawai na asibiti ne za a kai ta. Shi ke ta faɗi fa. Ba san ma a me take ba.
Kin ji? Dan Allah ki kai ni wurin mijina, za su kashe ni. Wayyo, wayyo mijina. Ki kai ni gun mijina.
Baba! Baba!
Ki kai ni wurin mijina, mijina, mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To, Baba! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wayyo, mijina, dan Allah ki kai ni wurin mijina.
Baba!
Wayyo.
Zan kai ki. Da sake ni zan je in kira miki shi.
Mu je to, mu je tare.
A'a, ki ƙyale ni zan je in kira miki shi.
A'a, mijina, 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 mijina.
Baba! Baba! Inna lillahi, ki ƙyale ni.
Mijina, mijina.
Gaskiya jiya abin da ya faru ya ɗaga min hankali. Na ji tashin hankali kuma na ji matuƙar tsoro. Tunda matan nan ta zo gidan nan ba ta taɓa yin abin da ta yi jiya ba. Na ji tsoro kuma da ta riƙe hannuna ta ƙi sakina ba ƙaramin tashin hankali na ji ba.
Zainab, haƙiƙa a abin da ya faru jiya, ni na ga wani abu wanda dukkaninku ba ku gan shi ba.
A ina kenan?
A game da ita wannan baƙuwar.
Me ka gani?
Ba na so in sanar da ku har sai na tabbatar da abin da nake zargi hakan yake. Domin kuwa ko Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, akwai aya da take nuna cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ma'ana idan fasikai suka zo muku da wani al'amari, kar lokaci ɗaya ku hau kai ku zauna ko ku ɗauka ba tare da kun yi bincike kun tabbatar da menene haƙiƙanin al'amarin ba. Domin gujewa abin da zai zo ya haifar da dana sani ko kuma a ɗauki haƙƙin wanda ake magana abin a kansa.
Amma kuma zan so a ce ka faɗa. Sabida ni ma fa na ji tsoro, ka ga riƙon da ta yi min jiya ba ta taɓa min irinsa ba. Da ƙyar fa na ƙwace.
Zainab, zan sanar da ku amma sai na gama binciken da nake yi kuma na tabbatar abin da nake zargi hakan yake. Insha Allah zan sanar da ku abin da ake ciki. Ki yi haƙuri, ki ɗan bani lokaci. Da zarar na kammala bincike akan abin da nake so in gano, insha Allah zan sanar da ku. Amma wai kafin wannan ma, an ce ke ce musabbabin zuwan ta gidan nan, domin ke kika kawo ta ko?
Haka ne, ni ce.
Shin menene sila ko kuma a wane irin yanayi yaya haɗuwarku da ita ta kasance har kika ɗauko ta kika kawo ta gida?
Kamar dai yadda ka sani kullum ina zuwa aiki kuma ina dawowa. To a kan hanyar dawowata sai na ganta a kwance a gefen titi. Da na tsaya zan taimake ta sai na ga kamar ba ta motsi. Sai na ɗauko ta na kawo ta gida akan zan taimake ta. To sai bayan ta farfaɗo ma sai na gane matsalar ta ba ɓangare na ba ne. Shi ne dai matsaloli suke ta faruwa har yanzu an kasa warwarewa.
Gaskiya Zainab kin yi kuskure. Domin a karon farko a lokacin da kika haɗu da ita ba gida ya kamata ki kawo ta ba. A irin larurar da kika riske ta a ciki asibiti ya kamata ki fara kai ta.
Haka ne. To amma a lokacin ana yajin aiki kowane asibiti. Babu hali in kai ta ne shi yasa na kawo ta gida. Ni ma na yi tunanin haka.
Anyway, haka al'amarin yake, shi bawa baya iya gujewa abin da Allah ya ƙaddara masa. Allah ya riga ya ƙaddara sai hakan ta faru, shi yasa al'amarin ya zo a haka. Amma mu bi abin a sannu insha Allah. An kusa zuwa madakata, komai zai warware insha Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin ya Allah. Amma
Usama.
Aliyu,
Ina ganin ka zo ka je ku yi magana da shi.
To.
Ke kuma Zainabu, zo ki ɗan ƙara duba mana ki ga halin da take ciki.
Ta.
Ina ganin Usama, ka ga tun da shi bai ka kawo shi ko ba haka ba. Kuma irin mun ɗan fara bayani da shi. Ƴan tambayoyin da ya min ba zan iya ba shi amsa sai yanda ya kamata ba. Ka je ka ɗan same shi don kada ya ga an bar shi kaɗai ko ba haka ba.
Okay.
Yawwa, in ka same shi, ke kuma yanzu ki shiga ki duba.
To ba
Sai ki gani yanayin da take ciki. Kin ga idan akwai damar da za a iya shiga gurinta ko kuma ita je sama, kin ga sai abin da ya kamata ko ba haka ba. Sai ki duba. Ina nan zuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Likita kana da lafiya? Eh, ba a yi haƙuri, an ɗan je a duba yanayin jikin nata ne.
Usama.
Na'am.
Bawan Allah nan ya tafka babban kuskure. A matsayinsa na wanda nake ganin sa wayayye, ya yana da mai matsala irin wannan a gida, amma ya kasa ɗaukar ta ya kai ta asibiti.
Eh, wato likita, abin da yake faruwa, da yake ka san su fitattun mutane irin wannan ba su fiye son al'amuransu suna fita ba saboda idanuwa da bakunan mutane. Yanzu da an kai ta asibiti aka ga ah, wannan matar wane ce, gari sai ya ɗauka ai ta yayatawa ga halin da aka ganta, har abin ya irin taɓa daraja ko kimarsa, shi yasa ya ɗan barta ake bi a hankali.
Haka ya gaya mun. To amma wannan kwata-kwata ba hujja ba ce. Ya kamar mai matsala irin wannan a ce za a bar ta a wannan don gudun kan mutane su yi magana.
Eh, gaskiya dai.
In tambaye ka mana, tsawon wane lokaci abin nan ya faru da ita? Ina ma'ana sun yi aure ne abin ya faru ko kuma kafin auren abin ya faru da ita?
Eh, a'a, dama ka san shi al'amari irin wannan wani abin baya bayyana sai daga baya, don haka ba za a iya gane haƙiƙanin ya abin yake ba, amma dai a bi a hankali insha Allah komai zai bayyana.
Usama, ka ce min amininka ne kuma abokinka ne.
Shaƙiƙi kuma na gaske.
To ai ya kamata irin waɗannan matsalolin a ce ka san su.
Eh, duk da hakan ka san kuma ita shari'a fa wani lokacin ba ta son irin an ce wala tajassasu, kar ku matsa a bincike, shi yasa abin da irin ba ruwana ban fiya bin ƙwaƙƙwafinsa ba. Shi ne dai, kuma da yake ni kaina ɗin a yanzu akwai wani bincike da nake ɗan yi, akwai abin da nake so in tabbatar, to insha Allah da zarar na kammala bincike na na tabbatar ko ma me za a fito da shi insha Allah.
Usama, Usama. Wato Usama, abin da na fuskanta akwai wani ɓoyayyen al'amari a ƙasa wanda ba kwa so a sani.
Gaskiya yaya, akwai matsala.
Dama ai matsala a cikin ta ake. Ina nufin yanzu ya kika ga yanayin nata?
Matsalan babba ce, ta fi ƙarfin duk yanda nake tunani.
Subhanallah.
A gafarce ni kawai, matsalar nan tana da girma sosai. Gaskiya yanzu ya kamata kai ne za ka nema mana mafita da kanka.
Abin da nake ta nuna miki kenan. Dalilin da ya sanya yanzu shi Usaman ya mana ƙoƙari kenan aka nemo likitan da aka sani. So da kamar yadda nake ta faɗa, maganar nan ta fita waje akwai garari a ciki, an daɗe a cikin gidan nan ana haka. Amma yanzu tun da gashi ya zo, kin ga muna da damar da za a yi duk abin da ya kamata, a yi gwaje-gwajen duk da suka kamata. Tunda abin nan za mu yi shi ne in order, tunda kes ɗin nan yana hannun hukuma ko ba haka ba? 'Yan sanda sun san da komai. Matsalar mu kawai dama kuma mu suka ba dama a ci gaba da kula da ita kuma an san a ina take.
Eh, kamar hakan a'a, eh to a bar shi a hakan. Eh, amma dai A likita a ɗan ba abin a batta dai a gidan a ci gaba da ɗan duba ta yadda yake buƙata kafin abubuwan su daidaita insha Allah sai a ji kuma ne.
Usama kenan. Ke?
Yanzu idan ya zo da abin da ya kamata a yi mata na gwaje-gwaje, in aka yi aka tafi da aka samu sakamako, kin ga an sani an fita daga cikin wasu da ake aljinin ne a matsalar taɓin hankali ne, kin ga sai a ɗora ta a layin da ya kamata a ɗora ta. Amma akwai tashin hankali cikin lamarin nan.
Sosai.
Yanzu kin ga idan kina ganin ba matsala ba ne, kawai maimakon mun ba za ta ma iya fitowar ba ne, ki ɗan kuɗin kintsa sai mu shigo kawai, sai in je in kira shi sai shigo sai mu zo duba ta a ɗakin ki.
Ba zai yiwu ba.
Saboda me?
Babu yadda za a iya shiga wajenta.
Me dalili?
Ba zai yiwu ba ne dai, dole sai dai ni ɗin ce zan ci gaba da shi.
Ke kika shiga in matsala ce kike tunanin ta wani abu, jiya ta yi miki wani abu, ai yau kin ce bata sake yi wani abu na duka ko wani makamancin wannan ba. To ke ma kika iya jurewa balantana mu?
Ya maka take ba komai a jikinta.
Subhanallah. To. Ya Allah. Allah ya kyauta.
Insha Allah. A'a. Ka ji muna ta. Hello?
Usama. Sauko ƙasa kawai.
Ok, ƙasan ko?
Sauko da Allah zo yanzu.
To bari in sauko. Eh gani. Likita, afuwa da Allah zan ɗan sauka minti 2 yanzu nan.
Ke?
Allah.
Usama. Ina ganin al'amarin na maɗan jinkirta saboda wasu abubuwa da na ɗan samu yanzu na ɗan sauye-sauye, ina ganin kamar mu ɗan dakata tunda Allah ya sa shi yanzu ya san gidan, to yau ya yi haƙuri ya koma, ko da zuwa gobe idan Allah ya raya mu sai mu ga abin da hali in ya so in yana da sarari, tunda ciwon nata abu ne kamar na aljanu, yanzu sai kaga ta warware, sai ya zo kaga ido na ganin ido, sai ai da abin da ya kamata.
Amma me zai sa a yi haka Aliyu? Kar fa ka manta mutumin nan musamman aka ɗauko shi ya zo domin a aiwatar da aikin nan. Bai kamata kuma a ce yanzu a katse masa al'amuransa kuma abu bai yi ba.
Haka ne, lamarin ne ya ɗan canja salo. To ita yanzu da yake ita Zainabun ta sake leƙawa, ta tarar da ita ta yi bacci. To tunda Allah ya sa ta samu bacci sai nake ganin mu ɗan bari ɗin. Saboda gaskiya yanayin dukkanmu mun ga wani baƙon al'amari ne da ba a taɓa ganin haka ba. Duka abin da ake baka labari ba irin wannan ba ne. To ina ganin mu ɗan ƙara haƙurƙurtarwa, ba na so lamarin ya girman haka. Gaskiya ka ɗan yi haƙuri ɗin dai.
Gaskiya Aliyu akwai matsala, saboda ni zuciyata ta fara kai kawo. Kar fa mu je mu kai kanmu inda za mu kulle kanmu. Saboda a yanzu haka ni na ɗan fara waswasi yadda likitan nan yake min wasu tambayoyi ya sa ni a gaba yadda ka san lauya har yana neman ƙure ni. Don haka sai nake ganin a yi al'amarin nan a tare shi tun da wuri kar a kai inda za mu kulle kanmu.
Shikenan. Zainabu, ina ganin tun da ke aikin ku ɗaya, ki je saman ki yi masa ɗan bayani, ina ganin zai ɗan fahimci yanayin. Alabashi daga baya sai a yi abin da ya dace. Ki je saman nasu.
To. Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Zainab.
Salim.
Me ya kawo ki nan gidan?
Yaushe ka zama likita?
Tambayar ki ne na fara yi. Ya kamata ki fara bani amsa kafin ki taki tambayar.
Tambayar da na yi maka amsarta tana da muhimmanci. Faɗa min.
Duk da haka, fara bani amsar tambayar da na yi miki.
Ni ƙanwar mai gidan nan ce. Mahaifinsa da mahaifina wa da ƙani ne. Ka ga kuwa gidan nan gidan wana ne. Ina jin ka.
Haka ne. Zainab, tun lokacin da kika sani ni likita ne. Amma mu samu waje mu zauna in miki cikakken bayani yadda za ki gamsu. To kin ji Zainab, tun wannan lokacin dama likita ne, kuma alaƙanmu da Usama ta sa ya ga ya kamata ya kira ni don in zo in ba da tawa gudunmawarsa.
Amma na yi mamaki da muka yi wannan zaman ban taɓa sanin haka ba. Yanzu dai abin da ya sa aka ce in zo gurinka ba zai yiwu a yi shi yanzu yanzu ba. Saboda ita mara lafiyar tana yanayin da bai kamata ku ganta ba. Amma duk lokacin da abin ya daidaita zan kira ka sai ka zo a duba ta.
Ba damuwa. Amma Zainab, ya aka yi ke da kika san aiki irin wannan, kika bari aka yi wannan katobara a wannan gidan?
Kai dai tunda an gaya maka abin a duƙunƙune, kai ma ka bar shi kawai. A yi addu'a idan ka zo in Allah ya yarda komai zai daidaita ai.
Ba damuwa. Ah, ya kamata in tafi.
Gaskiya Aliyu, abubuwa kaɗan suka rage in yi bayani game da duk abin da na fahimta cikin al'amarin.
Usama, kai mun bayani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin san ko?
Eh. Usama. Eh, to, ina ganin ta riga duk bayanin da ya kamata a ce ta yi min ta yi min.
Okay.
Idan da wani abu, insha Allahu za ta sanar da ni.
To.
Insha Allahu babu damuwa.
To masha Allah. To muna godiya ƙwarai.
Insha Allah.
To ba damuwa.
Taxi na tafi.
Muna godiya.
To bari mu je ɗan taka ma ko?
A'a, zauna yi zaman ka, yi zaman ka.
Na to kai mu je mu je mu je.
To sauka lafiya sai to zan
Usama.
Zainab.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba damuwa.
Allah saka da alheri.
Ba damuwa.
Insha Allah da abin da ake ciki din Allah da za ta kira ka.
Ina ganin tunda a matsayinta na likita tana zaune aka yi wannan abu a wannan gidan, kamata ya kai ka kira ni.
Usama,
Zainab.
a ina ka samo wannan likitan?
Wannan likitan ƙwararre ne, masanin aiki. Don ya yi ayyuka a ɓangarori daban-daban wanda ƙwarewarsa ce ma ta sa aka haɗa ni da shi na kawo shi domin ya aiwatar da wannan aiki.
Ya kamata duk abin da mutum zai yi ya dinga bincike.
Musamman in kai la'akari da matsalar cikin gidan nan. Matsalar nan gidan matsala ce da ake ɓoye ta. Sannan wannan likitan ka yi cikakken bincike a kan shi da ma aikinsa kafin ka kawo mana shi kuwa?
Zainab kenan. In har za a yi wani kashedi, ke ya kamata a fara yawa. Domin ke kika ɗauko wannan baiwar Allah kika shigo da ita gidan nan, wanda wannan ne musabbabin wannan matsaloli da suke ta faruwa har kawo yanzu an gaza shawo kansu.
Ya riga ya faru kuma insha Allahu ba za a samu matsala ba. Sannan rashin jin daɗin hakan ne ma yasa nake daɗa jan kunnenka. Bai kamata sabida na ɗauko ta na kawo ta an samu damuwa ka dinga sakaci da mutanen da za su shigo cikin gidan nan ba. Ko da ni na yi ganganci sai a bashi a zuwan tsautsayi ne, amma kai ya kamata ka dinga bincike kafin ka kawo mutane. Ba na so a samu matsala.
Ka kira ni idan da buƙatar haka.
To.
Ina ganin ma kawai dai zan dinga zuwa ko da ma ba ku kira ni ba. Eh, ba komai, zan zo insha Allah in ga irin gudunmawar da ya kamata in bayar.
To shikenan. Okay. To haka ma.
Eh, ba damuwa.
To na gode sosai.
Ah, yauwa, sai anjima ko?
Na gode ƙwarai. To na gode sosai. Na gode. Insha Allah.
Zainab kenan. Abin da nake shirin yi ni ba kuskure ba ne, domin ina yin shi da hujja. Wai in tambaye ki ma, ke kin san wace ce wannan matar? Zainab kenan. Ke baki san wace ce wannan matar ba.
Kenan kai ka san wani abu a game da ita? Amma ka bari muke ta shan wahala tsawon lokaci? Me yasa za ka mana haka, Usama?
Ki bi a sannu. Akwai binciken da nake yi, kuma da zarar na kai gaɓar da nake so a kai, zan sanar da ke, ko in ce zan sanar da kowa na gidan nan wace ce ita.
Duk matsalar da aka shiga yanzu Usama ba ta kai ka sanar da mu a samu maslaha ba har sai nan gaba? Ko so kake sai bayan komai ya lalace sannan za ka sanar mana?
Gudun lalacewar ne ya sa ba na so in yi gaggawa wajen sanar da ku, har sai binciken da nake ya tabbata. Insha Allah da sannu zan sanar da ku.
Usama, ba na so a samu matsala.
To Allah ya tsare. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sama.
Aliyu, an dawo?
Za mu je ciki kawai.
In ce to ba
Assalamu alaikum.
Allah ya sa bayan matsalar da muke ciki ɓoyewanka ba zai ƙara mana ba. Don ni gaba ɗaya na ji na canza da kace min ka san wani abu a cikin labarinta.
Zainab, ba za a samu matsala ba insha Allah. Mu bi abin a sannu.
Mu je in raka ka.
Saki jikinki da Allah, ni ba na so in ga kina ta wannan tuskulewar kina haɗari. Sai in ga kamar kora da hali kike mun. Kin san kuma dole in mai da hankali fa akan al'amarin nan, ayi a wuce kes ɗin nan, a san ba wata matsala a gida, ni ma a ɗora maganar bikin mu ko? To.
Ke ta isa haka ko za ka ni?
A mu je in kai ka in ga fitarka.
A ya haka.
To Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum.
Ina kwana.
Lafiya lau. Ya kuma na ganki a ɗakina?
Na zo ɗaukar kayana ne.
Kayanki kuma? To ai na ga ga kayanki a jikinki, wannan fa riga ta ce.
Ni wannan na fi jin daɗin sawa, na fi jin daɗin wannan, ba na son wa'innan.
A'a, ga kayanki nan masu kyau da na ɗiɗɗinka miki na sa aka miki, gashi nan baki ga yadda kika yi kyau ba, kin yi tas da ke. Ai naki ya kamata ki dinga saka ba nawa ko?
Na fi jin daɗin wannan ɗin.
Me yasa kika fi jin daɗin nawa bayan kayanki su ne kayan mata kuma ga su nan sun miki daidai da ke? Wannan ku kin ga ai kayan maza ne, ba za su miki.
Saboda in na sa sai na ji kamar muna tare da kai. Ka ga wannan in na sa mutane ne za su gani. Shi kuma wannan in na sa sai in ji daɗi, sai in ji kamar muna tare.
To gaskiya ne. To amma abin da yake faruwa, a'a, kar ki sa, kar ki sa. Kin sani ne? Kin ga gidan nan ba ni kaɗai ba ne ko? Kin ga da ni, kin ga akwai ƙanwata, ga babana. Yanzu haka kin ga ya tafi yana son zai je ya taho da ummana za su dawo nan gidan. To kin ga idan ana ganin ki kina saka kayana sai a ce baki da kunya ko? Kin ga kuma ke ma ba za ki ji daɗi ba. To ki bari idan muka canja gida ko kuma idan ba sa nan sai da ni da ke ne ko ba haka ba? To sai in baki kayana sai ki saka. Kin ga a lokacin ba za a ce da ke komai ba. Amma yanzu idan ana ganin ki, kin gani sai a ce baki da kunya. Kuma kin ga kina shigowa ɗakina kai tsaye, shi ma kin gani za a ce baki da kunya ko? To ki daure, ki daina shigowa, ki dinga bari sai idan ni ne na ce ki zo.
To bari in tafi, dama an ce ba ka so na shigo ɗakinka.
Eh, ai saboda kin ga ai suna gidan ko? Kar a dinga ganin ki kawai kin taho ɗakin mijinki, kin ga ba daɗi. Ba na so a ce miki baki da kunya ko ba haka ba? Kin ga ai ke mai kunya ce ko? To ki daina saka kayana, ki dinga saka iya naki. Yawwa.
To sai an jima, na tafi.
To ai biki bani rigar ba.
A'a, zan je in wanke ma. Kaga ai za ka ji daɗi.
Gaskiya ne. To shikenan. To shikenan. To na gode. Allah ya haɗa mutum da mutum. To. Allah shi ya san karatu.
Daga ina kike?
Ina can ɗakin. Ni da mijina muna shan soyayya.
So?
Soyayya.
Dawa?
Da mijina.
Mijinki kuma?
Eh mana.
Wai ke tsaya. Kin san fa duk mutanen da aka haɗa a cikin gidan nan an haɗa su ne saboda a sama miki mafita. Auke ashe sai da suka zare ɗaya bayan ɗaya kowa an ji shiru shiru an miki uzurin bacci, ashe sama kika haye kika je kika kinkimo wani abin kika sako?
Ina ɗakin mijina, ina tare da mijina.
To wai ma ke tsaya. Ɗan ƙaramin lokacin nan da aka samu bayan fitata shine har kin yi wanka kin sauya kaya? Ni fa lamarin ki yana ban tsoro. Anya ma ku ke mutum ce?
Ni mutum ce kamar yaya? Mutum ce mana.
Kai, akwai abin da yake faruwa kin akwai matsala gaskiya.
Bayan wacce nake zargin ma akwai sabuwa. Yanzu da kika haura saman kuma me kika je kika yo a can?
Riga ya bani na wanke mishi.
Rigarsa?
Eh mana. To in ban wanke mai ba wa zai wanke min kayan mijina, musamman kayan baccin shi. Ya bani na ce in je in wanke. Ai ni ya dace na wanke.
Na shiga uku. A'a. To wai ni wannan mata, ke wace irin mace ce ne a taƙaice? Dan yanzu na ga abin naki ma fa kullun sauya salo yake. Ni na rasa yanzu in kika yi nan yau, gobe in ki sai ki canje biki. Shi yasa har yanzu mun kasa gano menene matsalar take damun ki, saboda kullun abin ki sauyawa yake yi.
Ko baki ji ba?
A na ji.
Cewa in je in wanke. Baki ji ba?
Wuce, je ki wanke.
To, eh ki ban omo ai.
Zan kawo jeki.
Ki bani omo.
Je ki, je ki. Ni baƙin ciki na ma shine bata san asalin magana. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zainab?
Na'am.
Yaya?
Ya ka kai ne kai doka a cikin gidan nan. Ka ce ko ina a dinga barinsa a buɗe ko? To, yanzu na haɗu da wannan baƙuwar ta sauko daga sama kuma da rigarka a hannunta.
Haka ne.
Sannan tana faɗa min ma wai kai ne ka ce ta karɓo ta wanke maka. Kuma wannan ai ba daidai ba ne.
Zauna Zainabu yi magana. Zauna. Zauna. Ah, Zainabu. Wannan ina ganin ba wani abin damuwa ba ne. Tabbas ni ne doka na ce a riƙa barin ƙofofin nan a buɗe saboda kowa ya sake. Kuma na fara ganin alfanun hakan. Shi sa na ce abu. Yawwa, saboda haka kamar yadda kika ganta da riga ni ma na ganta da riga. Ƙwarai da gaske. To wannan kada ya dame ki, ko ni na bata riga ko ba ni na bata riga ba, tunda dai ta fita lafiya lau, ina ganin ba wani abin damuwa ba ne, kada wannan abin ya ɗaga miki hankali.
Kenan kana son ta ɗau rigar ta fita da ita.
Ai kamar yadda na ambata miki na sani, na ga son ta fita. Ina ganin Zainabu wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Sai mu murna da Allah ya sa ma ta samu har ta iya farfaɗowa. Kuma kamar yadda na gaya miki dama, yanzu abin da ake so a ɗan ba ta dama a sake da ita. Kuma waye dama baya ba ta damar? Ni kaɗai ne dama bana saka mata fuska. Kuma shawarwarin da aka bayar ɗin da na yi amfani da su yanzu ba gashi ba. Allah cikin hikimarsa da ta shigo ɗin yanzu da na saki jiki nuna mata babu komai. Baki gani ta fita tana walwala ba? Kuma gashi abin burgewa shine yanzu ina da damar da zan saka ta, ina da damar da zan hana ta. To kin ga wannan shine zai ba mu dama da ƙarfin gwiwa na idan ana da buƙatar a kai ta koma ina ne, duk abin da ake son a yi yanzu sai a yi shi cikin kwanciyar hankali ba a da damuwa. In saki jiki da ita yanzu duk inda nace ta bi ni za ta iya bi na. Ko ba haka ba? Babban abin da na yi sa ni ma nake ta ɗan shakka, nake ta ɗan shaye-shaye, nake ta ɗan guje-guje saboda kin ga ba a san matsayinta ba. Budurwa ce, bazawara ce, matar aure ce, Allahu ya alam ma fil barri wal bahr. Allah shi yasa abin da yake cikin kogi da abin da yake cikin tudu, ko ba haka ba? To amma idan muka bi a hankali a hankali daga yanayin da ake janta a jiki ɗin za a iya gane in wanda za a ci gaba da rayuwa tare da ita ce, kin ga shikenan fa lillahi alhamdu. Idan kuma wadda muka riƙe amanar ta ce lokacin tafiyar ta yi, shikenan ba mu da damuwa. Sai ta tafi cikin kwanciyar hankali cikin aminci, an san inda aka ajiye ta dai ba a da damuwa. An ba ta gudunmawa, ko ba haka ba?
Yanzu da abin da ta yi kenan na fahimci kana goyon bayanta.
Kar ki damu. Ba komai. Ba damuwa. Zainabu Abu kenan. Allah dai ya sa mu dace.
A'a. Ki ce ana nan ana aikin lallai. Kin nace dai sai kin yi wankin nan shine kika fito kika fara kenan.
To ai shi ya bani ya ce na wanke.
To kika sa kanki dai. Ai shi ba shi ya ce ki wanke ba, ke ce kika ce sai kin wanke saboda kawai kina so. Ai shi baya ƙaunar ai masa wanki. Musamman in mace ce ta wanke. Wannan rigar yanzu haka ya gama sa ta wataƙila.
To ya kenan na riga da na wanke.
Eh to yadda za a yi ki wanken kawai tunda kin fara. Ni kuma sai in ce masa ni na wanke. Wataƙila in an yi haka zai yadda ya sa tunda ni 'yar uwarsa ce.
Kai ka ji matan nan. To ke ma ai mace ce.
Yi mace ce amma ƙanwarsa. Ke kuma ba ni takamaimai.
To zo ki ƙarasa. Zo ki ƙarasa wankin nan.
A'a, ki ƙarasa laifinki. Ni kamar yadda na miki alƙawari zan ce masa ni ce. Wanke ba damuwa.
Kai ka ji matan nan. Wanki dai sai na yi shi kuma sai na ƙarasa. Kuma in wanke in ma da guga na yi. In kai wa mijina. In ma ba zai sa ba ni sai in saka abuna, dama na fi son haka. Ni da ma zai wulaƙi sai ki kawo min, ki kawo min in ya baki. Ya ce ba zai sa ba, ki kawo min abuna. Ai fa a ta tattara kayan shi ina wankewa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na kwana.
Lafiya lau.
Kun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
In ba damuwa don Allah ina son za mu yi magana. Ko za mu iya zama?
Bismillah.
To. Ka ga dai yau ban shigo kaina tsaye ba sai da na nemi izini. Kuma yau ban shiga har uwar ɗaki ba. Duk da dai gidan mijina ne kuma ɗakin mijina ne. Sai da na nemi izini. To, shi ne nake neman alfarma. Da Allah da ka bar ni na shiga na share ɗakin.
Gaskiya ne. Kin kyauta, haka ake so. Dama ya kamata a ce mutum ya dinga jin faɗa. To amma aikin shara ai ba naki ba ne. Ki bari akwai wanda dama su aikinsu ne su share gida.
To, aikina ne mana. Kana nufin zan bar wani ya shigo ɗakin mijina ya share min? A kan me? Ɗakin mijina ɗakina ne. Kuma ɗakin mutum ai sirrin shi ne. Bai kamata a ce wani ya ringa shigar mishi ɗaki kai tsaye ba. Ni ya dace da na je na share maka na gyara maka ɗakinka. Amma ba wani ba.
To, to ki dai ɗan yi haƙuri saboda kin ga irin kamar ina ɗan wasu uzurka haka. In Allah ya yarda wani lokacin sai ki yi, amma dai ba yanzu ba.
Gaskiya ni yau nake so kuma yanzu.
To ta ina za ki soma?
Ita shara ta ɗaki ake farawa. Wani ɗaki ake fara sharewa sai a fito da shi falo. Daga nan sai a kai waje.
To haka ake dama?
Eh mana.
Gaskiya ne.
Amma ka fito da abin da za ka yi amfani da shi?
Ba matsala.
Saboda kar in shiga ka dame ni da zirga-zirga.
Shi wannan ɗakin iya bacci ne kawai a cikinsa. Ba wasu muhimman abubuwa a ciki, sauran abubuwa na suna ofis. Da haka ake shiga.
To shi kenan.
Lamarin nan da ban mamaki. Assalamu alaikum. Haka ne likita, da ya kamata a ce mun haɗu? To wani abu ne ya ɗaure min kai. Irin maganganun da muke da ita yau sun yi hankali da yawa. Abin ya bani mamaki sosai. Yanzu haka kaga tana cikin ɗakina. Tana ɗan nuna min dai irin za ta gyara kuma ta fara ɗaukan saiti haka. Ok. To ba matsala. To bari ta fito. Kamar ta san cewa abubuwa sun saitu. To ko hakan an gaya mata ne? To shikenan. Allah ka sa mu dace.
Allah ranki ya daɗe, kafin mu shiga da Allah akwai dama ɗan bayanin da nake so in yi miki wanda kamar dai tunatarwa ce. Duk da cewa already kin riga kin san abin da ya kawo mu. So yanayin rashin lafiyar tata muna so a yi abin da ya kamata wajen aiwatar da wannan aiki. Na farko, kamar yadda kike a matsayin jami'ar tsaro, to a yanzu ki ƙoƙarin canza kanki, kar ki je mata a haka, ki je mata a matsayin jami'ar lafiya. Ina ganin za ki fi samun haɗin kanta yadda za ta saki jikinta mu samu full information ɗin da muke buƙata daga gare ta.
Kar ka damu, tun daga da ofis an turo ni akan wannan aikin, zan yi. Sai dai ina roƙon Allah, Allah ya kore mana duk wani sharri, ya sanya mana alkhairi, ya kuma tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu kuma nasara da sa'a.
Alhamdulillah.
Yanzu ina mai gidan?
A mai gidan baya nan, ya fita.
To.
Amma ba ki da matsala, don amini na ne kuma da shi muka tsara haka. A yanzu haka gidan ba kowa a ciki sai ita kaɗai saboda za mu yi wannan zuwan ya sa muka tsara haka ya fita ya bar ta ita kaɗai. Yanzu haka za mu shiga, zan nuna miki ɗakin nata. Kar ma ta gane tare muke, sai ki shiga, ni kuma sai in ba ku waje dai yadda kuka yi dai abin da ake ciki, amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Tana da haɗari gaskiya saboda ni kaina ina ɗan tsoro saboda yanayin larurar tata.
Kar ka damu.
Ina gudun kar ki je ke kaɗai a samu wata.
Kar ka damu. In Allah ya yarda ba abin da zai faru.
Bari mu ƙarasa ko sai in nuna miki ɗaki. Inda za mu kin ga nan ne ɗaki.
Ok, nan ne?
Bismillah, sai ki ƙarasa sai ki zo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sallama nake. Wa alaikum salam. Ah, dakta. Dakta.
Ina gajiya.
Sai kai ne tafi.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya gida.
A ya mai jiki?
Da sauƙi alhamdulillah.
Ina fatan mai gidan yana nan.
Sai dai kun ɗan yi saɓani ya fita.
Ok. Ba wani abu ba ne ba. Dama na zo in ga mara lafiya ne. To da fatan dai lafiya ƙalau ko?
Ok. Eh, to amma dai ina ganin ya kamata a ce an bi mataki na shari'a tun da kaga ba a shigar wa mutum gida kai tsaye baya nan ba. Amma ban sani ba ko kun yi waya da shi ya baka izinin shiga ɗin.
Ba mu yi waya da shi ba. Kuma ina ganin ba dole sai yana nan ba. Dalili kuwa ai kai ga ka kuma baya nan kana nan. Don haka kai ma wakilinsa ne.
Gaskiya ne. To hakan ya yi alhamdulillah, kuma abin ya zo a kan gaba Don yanzu haka maganar da muke, akwai likita da ta zo tana kula da ita, wacce ita ma ƙwararriya ce a ɓangaren aikin. Don yanzu haka ma suna tare, kaga in kuka haɗu a kanta ina ganin abin zai fi yadda ya kamata.
A ban fuskance ka ba. Likita kuma?
Ƙwarai kuwa. Eh, Dr. Sailuba ba, ita ma ƙwararriyar likita ce musamman a ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da kuma criminology. Ina ganin in kuka haɗu a kanta tabbas abin zai zo yadda ake buƙata.
Dr. Sailuba. A ina ganin mara lafiya irin wannan bai kamata a ce ana yi masa yayi mayayi kowa da kowa a dinga kawo masa ba. But anyway, aikina na zo yi. Don haka ina ganin ya kamata in je in ga patient ɗin ko?
To ba damuwa. Bari ina ganin sai mu yi wa ita likitan magana. Tun da kaga ita mace ce, tana da damar da za ta je kusa da ita sai ta yi mana iso mu ƙarasa ko?
Ba matsala ba ne, za mu iya shiga. Haka ne. Amma dai a magana ta gaskiya an saɓa mu. Raina ya mugun ɓaci akan lamarin nan. Bai kamata a ce a irin wannan a ce an ɗauko wani ko wata an zo an sako shi a cikin sabgar nan ba. Ya ina cikin aiki na kawai za a kawo min wata a ce wai za ta taya ni aiki. Kuma harkar mu ta likitanci ba ta buƙatar irin waɗannan al'amura, ko ba haka ba? Ban ji daɗin abin da ya faru ba, magana ta gaskiya.
Ka yi haƙuri likita. Ba wai mun shiga aikinka ba ko kuma mun kira wata don ta taya ka aiki ba ne. A'a, a matsayinta na ƙwararriyar likita kuma wacce take da ƙwarewa akan abin da ya shafi criminology kamar yadda na faɗa maka, an shigo da ita ne domin ta yi bincike ita ma iya iyawarta domin ta iya gano wani abu wanda wataƙila mu hankalinmu bai kai kai ba. Amma ba mun yi haka don mu shiga aikinka ba, ka yi haƙuri.
Ba komai. Tana nan, ba ta nan, ba zan fasa yin aikina ba. Don haka zamanta a cikin wannan waje ba zai hana ni yin aikina ba.
Yawwa, abin da ya sa likita, al'amarin ne akwai wata 'yar sarƙaƙiya a ciki wadda nake so a shawo kan al'amarin domin a warware ta, don gaskiya ba zan ɓoye ma ba akwai abin da nake zargi.
Zargi?
Eh, ƙwarai kuwa, shi ya sa na shigo da ita domin ta ba da ita ma tata gudunmawar har zargin da nake ya tabbata.
Kai jami'in tsaro ne da kake zargin wani abu kuma kake tunanin za ka yi aiki a kai?
A'a, ni ba jami'in tsaro ba ne kuma ba na shiga aikin jami'an tsaro ba ne a matsayina na wanda nake da ruwa da tsaki a gidan, domin ina da alhaki idan na ga wani abu zai sami mutanen da suke rayuwa a wannan gida in ba da gudunmawa domin kawar da shi. Hakan ne ya sa na shigo da ita domin in yi iyakacin iyawata ganin na tabbatar da abin da nake zargi haka ne ko ba haka ba.
Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alhamdulillah, muna tattaunawa ma kuma sai ga ta Allah ya ƙaraso da ita. Wannan ita ce Sailuba. Sailuba, zauna mana.
Ina mara lafiya?
Duk da dai ba kai ka sa ni aiki ba, don haka baka da hurumin tambaya ta. Amma duk da haka wannan amsar ta zama dole in faɗe ta. Usama, na duba duka gidan nan fa bata nan.
Ba ki ganta ba?
Eh, ban ganta ba.
Ya haka kuma ya tabbatar min da cewa ya bar ta a gidan, ita kaɗai ma a gidan. Amma to ko bincikawa za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai na san za a rina. Ni na san za a rina. Ku ɗauko mata, mata aure, ku kawo ta gida kwana da kwanaki. Dole ku dinga ɓoye-ɓoye, ba ku da gaskiya.
Malam, maganar ba ta haka bace. Kawai dai kaddara ce Allah ya riga ya jarrabe mu. Ni na ganin abin da ya fi kamata shine yanzu mai fatan Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya ta samu ta farfaɗo tukunna, sai a san me ya kamata a yi. Amma na tabbata duk da ba ta da hankali, ko in ce ba ta cikin hayyacinta, in Allah ya sa ta tashi, ko a yanayin da take ciki, in za a tambaye ta za ta yi bayani. Ta san ba munana mata aka yi a gidan nan ba, kuma ba wai da gayya har ta samu tsawon lokaci a cikin gidan nan tana zaune ba. Kawai Allah ne ya kaddara mana haka, kuma hikimarsa ce a ciki, Allah shi ya san yadda zai yi da mu don al'amari ya faru. Amma dukkaninmu ba a san mu ta zo gidan nan.
Kaddara kake cewa? Me abin kaddara a cikin wannan lamari? Menene abin kaddara a cikin wannan lamari?
Tsaya, yanzu shi duk wannan tada jijiyoyin yadda yake yana ta haƙiƙan cewa shi a matsayin shi nawa? Jami'in tsaro ne ya zo zai kama mu ko kuma mai aikin likita ya zo yi?
Duka na zo yi. Na fuskanci a kana tunanin kamar kwata-kwata ma ba ku yi wani abin laifi ba ko? Na fuskanci kamar kana tunanin ba ku yi wani abin laifi ba. To albishirinka, ina mai baka umarni, ina shawartarka da cewar wallahi ku shiga hankalinku. Idan har ba ku ɗau yarinyar nan kun bani na tafi da ita ba, to wallahi ina mai tabbatar muku da cewar ba kai ba ma, duk wanda yake gidan nan, mazanku da yaranku, matanku da mazanku, wallahi sai ta shafe ku.
To wa muka yi laifi? Daga taimako?
Ina mai sanar muku da cewar sai ta shafe ku gaba ɗayan ku.
To yanzu duk da kake wannan abun, kai me alaƙar ka da ita? A ina ma ka santa? Aikin likita ka zo ko aikin jami'in tsaro da za ka zo ka tsiye mu?
Kai, da Allah dakata. Usama, wai ba shi ka kawo matsayin likita ba?
Shi ne, daga likita kuma ya koma bincike.
To wannan bayanan da kake ta yi na me haka? Me kake nufi da haka? Mun bi ka ta lallama. Ga abin da muke gaya maka. Allah shi zai fitar da mu saboda Allah ya san me dalilin da ya sa ta zauna a cikin gidan nan.
Gaskiya ne.
Kyakkyawan fatan alkhairi ne ya sanya muku zauna muke ta ƙoƙarin muga cewa Allah ya bata lafiya. Kuma kana magana wani wai wai kaza kaza kaza. A ta yaya?
Shi ne.
Sannan maganar ka, shin wai me ya alakanta ka da ita? Da ya kake magana wai ya ɗauke ta a baka? Kamar ya wai a baka ita? Shikenan mutane kawai sai mu ɗauke ta kawai zikau. Ba mu san waye kai ba, kawai sai mu ɗauke ta mutuwa ta bare mu baka ce a kai ta mutuwa ne? Ba a san iyayenta ba? Yarinyar fa bata zauna a gidan nan ba ma fa sai da sanin jami'an tsaro. Su suka ba mu dama mu riƙe ta a cikin gidan nan.
Sai kai mana bayani, wace ce ita, me alaƙar ka da ita, a ina ka santa?
Malam, kai mana bayani.
Morning, Goma Sergeant. Wani da aiki ko? Ya ƙoƙari.
Ya ake ciki, an samu wani information ne game da aikin da ka turo ki?
Eh, mun samu abin da muke zargi da shi da ita.
Masha Allah.
Don mun same su.
Suna cikin zu?
Eh.
Akwai wani shaidar da zaki iya nuna mana?
Yanzu ma ga hotonsu da na samu.
Masha Allah. Yes, the same face. Haka yake, su ne.
Hello? Eh, ina ji. A'a. Ban gane zai dawo ba. To shi kuma wannan ɗin fa? Kaga ina zuwa, bari da Allah za mu yi magana.
Wai me ke faruwa ne?
Ina likitan da na ce ma abokina da ya haɗa da likitan da zai kula da yarinyar nan. Wai ashe likitan ma yau zai dawo gari?
Haba Usama, wannan wani irin zancen banza ne. Kai fa kai mun magana cewa akwai abokinka da zai haɗa ka da ƙwararren likita wanda ya ƙware akan abin da ya shafi fannin ƙwaƙwalwa. Za ka kashi zai kula da yarinyar nan. Kuma ka ɗauko shi ka zo ka kawo. Kana nufin ka ce da ni har ka kashi baka san waye shi ba? Ah, ni abin da yake da dore ban kai. Dama ba da kai da shi kuka magana ya haɗa ka da shi ba ka taho da shi ko a'a kawai ganin dama ka aka taho ba waye kashi gidan nan ba kai ba.
Yanzu suna ina kenan?
Shi wanda ake zargin yanzu haka yana tare da mai gidan da abokinsa a sama. Ita kuma sakamakon ganinsa da ta yi, ta dawo hayyacinta. Likitoci sun tabbatar mana da cewa za mu iya samun duk wani bayanan da muke so tunda yanzu haka ta farfaɗo.
Yanzu haka? Mu je cikin.
Dama ni ban san shi ba. Shi ne aminin sai ce zai haɗa ni da shi. Wannan shi yau da ni ya gabatar mu da kansa a matsayin shi ne.
To wani abin da ban gane ba, idan har wanda ake tunanin za a kawo ya zo aikin nan ba ma ya gari bai zo ba, to shi kuma wannan waye shi?
Mu za mu gama kowa shi wannan. Kuma sai decide. Assalamu alaikum ko?
Wa alaikum assalam.
Wannan bawan Allah kuke ganin sa, muna zargin sa da laifuffuka gaskiya sun kai guda uku akalla.
Ban gane ba.
Laifi na farko, ana zargin sa da kisan yayansa.
Shi wannan din?
Wanda shi ne kuma mijin yarinyar da take zaune nan gidan. Kuma sannan ya attempt na homicide nata, ma'ana kashe ta kenan. So amma sauran bayanai suna can office namu na CID, idan mun je can duka za a ji sauran bayanai. Wannan na kuma in short.
Yallaɓai, na rantse ba ni na kashe shi ba.
Ba na buƙatar nutsuwa.
Kawai dai ni dai an yi magana, an yi shawara da ni ne kawai, amma ni babu, ni wallahi ba ni na kashe shi ba.
Ba nan. Ba ni.
Yadda statement ɗin yake, ana zarginsa da sa hannunsa aka kashe yayansa, sabida yayan nasa ya kasance mutum ne mai tarin dukiya, yana son ya mallaki dukiyar ne. Bayan mutuwar yayan sai suka fahimci cewar matarsa ita ce za ta samu tarin dukiya sabida kasancewar ba shi da kowa sai ita. Wannan dalilin shi ne ya sa suka yi yunƙurin halaka ta domin su samu su gaji dukiyar gabaki ɗayanta. A dalilin haka ne shi ya taho da ita har suka samu haɗari aka neme ta aka rasa. Mun samu wannan bayanin ne daga wajen ɗan uwan mara lafiya. A yanzu haka an daɗe ana neman su, sai zuwa na gidan nan sannan na tabbatar da haka na gansu.
So kuna jina ko? Da ƙarshe dai za mu tafi da shi can ofis namu na CID, kuma za mu prosecute na shi to court. To abin da kotu ta zartar shine za a abin nan. Tashi!
Na?
Tashi!
Yallaɓai, ya kare.
Ba ka gaba.
Subhanallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan ba ka mari, wallahi zan ba ka mari, ba kake ina kamar malami.
A tsaya mu sasanta yallaɓai don Allah. A tsaya mu sasanta yallaɓai, a tsaya mu sasanta, mu sasanta.
Kaga ashe shi banza ne ma wannan ɗin.
A banza a banza maka. Ki zo dinga wahalar da mu a gidan nan, ashe ba kowa kowa ba ne dillalin kashi. Azzalimi.
Ashe duka akuya ce da fatar kora.
Wannan bai kama da abin da ya aikata ba. Wannan lamarin bai daɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya. Allah kyauta. Amma ta bani tausayi bayar Allah nan. Allah sarki. Ka.
Yau ina cikin farin ciki sosai. Farin cikin da nake ciki ma ba zai iya misaltuwa ba wallahi. Kai. Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Zan iya cewa tsawon rayuwata ban taɓa samun ranar da na kasance cikin farin ciki da jin daɗi irin wannan ranar ba.
Ko me yasa kika ce haka?
Ka fi kowa sani ai. Ga ni ga ka, ka fahimce ni, gashi muna fuskantar juna, mun zauna tare. Kar ka ji yadda nake ji a raina.
To alhamdulillah. Tabbas ni ma na yi murna da haka. Kuma ni ma na samu kaina a cikin farin ciki. Wanda ban taɓa tsammanin a baya ni ma zan samu kaina a haka ba. Musamman duba da irin yanayin yadda kika shigo min da al'amura wanda suka ɗaure kaina. Kin ga dai gashi kin fara ɗaukar nasiha. In an gaya miki ki kina yi, idan an hana ki kina hannuwa. Kuma gashi duba kiga yadda kika zo kika gyara gurin nan, kika share min ɗaki, kika canza tsari. Na ji daɗi sosai. Na yi murna. Amma ina da tambaya.
Ina jin ka mijina.
Da fatan kuma idan na tambaye ki, za ki bani amsar gaskiya.
Ina jin ka.
Gashi kina ta iƙirarin mijina, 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 bini bini kice ina son ka mijina, ina kaza, ina kaza. Shin wannan son da yake faɗa da gaske ne kina so na?
So? Ai in ka ce so kaɗan ma kenan. Ina son ka fiye da yadda kake tunani. Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Son da nake maka ba zai misaltu ba. Ina son ka har ƙarshen rayuwata.
Na ji daɗi sosai domin ita kalmar so ba a faɗar ta da wasa. Gaskiya ce. To amma akwai abin da nake so in tuna miki. Kin sani shi so biyayya ake masa.
Haka ne.
In dai ana son mutum to biyayya ake ga dukkanin umarninsa. To ina mai shawartar ki kuma ina mai umartar ki da in dai da gaske kina so na, to ki shiru zan miki wani bayani amma kar ki ce komai.
To, ina sauraron ka. Ranka ya daɗe.
Kin yi alƙawari? Masha Allah. To, Hajiya ba suna. Allah ya haɗa mu da ke. Kin zo cikin gidan nan muna rayuwa tare da ke kuma na ga irin tarin ƙaunar da kike min. Kuma alhamdulillahi duka irin matsalolin da suka faru a baya an yi bincike yanzu an gano asalin meye matsala. Kina da iyaye kuma iyayenki suna son ki kuma ke 'yar gata ce. Bincike ya tabbatar da cewa sanadin wani bawan Allah kika samu kanki a haka. Don haka yanzu mun fahimci komai, za a ɗauke ki za a kai ki gurin magani. Idan kuma kika warke zan aure ki.
Ban fahimci abin da kake nufi ba. Kana nufin ni ba matarka bace ba wai aure na kai ba? Me kake nufi da wannan? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya ne, ba mafarki kake ba. Masoyiyarka ce ta gaske. Tun asali Allah ya dasa min soyayyarka a cikin zuciyata. Sai kuma gashi Allah ya tabbatar min da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Almar'u ma'a man ahabba. Rai yana tare da wanda yake so. Hakan ta sa da wannan ƙaddarar ta same ni, ya kawo ni inda kake kuma na rayu da kai. Duk da na samu labarin kana kirana da suna matar ƙaddara. To dan Allah ina son ka karɓe ni a matar so, ba matar ƙaddara ba. Duk abin da na faɗa maka gaskiya ne. Allah shi ne shaidata. Ni masoyiyarka ce ta haƙiƙa. Na san har yanzu baka san sunana ba. Sunana Amina. Masoyiyarka ta haƙiƙa ta gaske.
Na ji. Amma tambayar da zan miki, shin kina da masaniya ko kuma in ce an baki labarin abubuwan da kika riƙa aikatawa lokacin baki a cikin hayyacinki a cikin gidan nan?
Tun na ji labari, duk an sanar da ni.
Shikenan. To idan har an baki labari, ya kamata ki tuna da wani abu da kike aikatawa a wancan lokacin wanda gashi yanzu duk da kin warke biki daina aikata shi ba. Wannan abun ba wani abu ba ne illa shigowa ɗakina a matsayin ki na wadda ba muharramata ba. Kin ga kuskure ne. Ki bari ke da ki dawo ɗakin nan sai da an ɗaura mana aure da ke.
Wai da gaske? Alhamdulillah. Matar ƙaddara za ta zama matar so.
Tabbas na karɓe ki a matsayin matar so ba matar ƙaddara ba. Ni ma ina neman afuwa bisa abubuwan da na riƙa aikata miki lokacin ban fahimce ki ba. Kuma kin ga Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye. Tunda lokacin da na ji cewa ke matar aure ce hankali na ya tashi, to amma na samu labarin kin kammala idda. Wanda ba don haka ba da kin ga al'amura sun riga sun kwaɓe kenan. Yanzu yaushe kike so a ɗaura auren mu da ke?
Ni ko yanzu ai.
Yanzu?
Wallahi ko yanzu.
Haba baiwar Allah. Ya yi sauri.
A'a ni.
Gaggawa ai ta yawa. Amma a bari umma na ta dawo. Baba na ya zo da dai sauran ƴan uwa a shaida ko kuwa? Alhamdulillah ala zalika. Ma iya zabura mu fita waje saboda muna cikin doka har yanzu. Gaske ne fa. Matar kaddara ta zama matar so. Alhamdulillah. End of matar kaddara kamar yadda kuke gani ga ni ga matar kaddara amma yanzu matar so ce ko? Saboda haka alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen wannan shiri namu na matar kaddara a wannan tasha. Kamar yadda muka fara dai kamar za a yi kamar ba za a yi ba, Allah cikin ikonsa Allah ya dafa, Allah ya agaza, gashi ana tare kuma an kammala shi cikin kwanciyar hankali. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu sababbi masu zuwa domin ku ga irin abubuwan da za mu ci gaba da zuwa da su. A ci gaba dai da mana subscribing kuma a danna ƙararrawa, kuma kamar yadda 'yar uwa ta ce, inda muka yi kuskure ko Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai kuma aka ji daɗi aka faranta rai to Allah ya sa muna da lada kuma Allah ya sa kuna cikin ladan gabaki ɗaya insha Allah.
Allah ya yafe mana. Amin ya rabbi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.